Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaisuwa da fatan alkhairi gare ku kwastomominmu na sirrin tsirrai masu albarka. To yau ma na zo muku da albishir na sababbin magunguna da muka fito muku da su. Kamar da yadda kuka sani, waɗanda suka gwada magungunanmu na sirrin tsirrai sun tabbatar da ingancinsu. To wannan karan ma magunguna ne masu inganci da kyau waɗanda za ku yaba kuma ku dawo ku gode min daga baya. Wato muna da tsimin tabaji. Kai da jin sunan kun san ƙarshen magana ne wannan. Sauran bayanin sai idan kun dayi min godiya. Akwai combination na maganin sanyi, wanda akwai na sha, akwai na zama a ciki, akwai na hayaƙi. Kuma wannan maganin sanyin ingantacce ne, kowane irin sanyi kike tare da shi zai fitar miki da shi, ko da yana fitar da ruwa yana ƙuraje, in Allah ya yarda za ki samu waraka, za ki rabu da sanyi kwata-kwata. Akwai haɗin bazawara, wato wannan haɗi ne na bazawarar da za ta yi aure, akwai haɗi da ake mata na musamman wanda sai ta je gidan miji za ta data mun godiya. Akwai ma haɗin budurwa, shi ma wannan budurwa wadda za ta yi aure ana mata haɗi na musamman. Abin dai ba a cewa komai. Kai, bana dai har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Muna da gangariyar dakan maza da magungunan maza masu inganci. Ku tuntuɓe ni domin neman ƙarin bayani. Uwa uba muna da garin tafisu. Kun san muna da garin 'yan uku masu abin mamaki. To kuma akwai garin tafisu. Duk inda aka ce tafisu, kun san tafi saura. Muna kuma da gangariyar mallaka. Kai, abin dai sai wanda ya gani. To ku dai ci gaba da garzayowa kuna mana ciniki, mu kuma muna baku kaya masu inganci. Domin samun magungunan mu ku neme mu akan nambar waya kamar haka: 09167817243 ko 08100083349. Ko ku nemi nambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999. A garin Nasarawa kuma ku neme mu akan nambar waya 08160368755. ‘Yan garin Nasarawa kuma ku neme mu akan nambar waya 08160368755. Na gode kwastomominmu, ina son ku, ina kuma alfahari da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu na Jidda Lawals mai suna Wani Gida. Tabbas a kowane gida akwai abin da yake faruwa, a kowane gida akwai irin rayuwarsu, a kowane gida akwai darasin da ake ɗauka, a kowane gida akwai abubuwa da dama mabambanta. Shin, me zai faru a wannan wani gidan? To ku dai kasance da ni abokiyar hira da zan karanta muku shi domin jin me yake ɗauke da shi. Labarin ya fara kamar haka. Baba sannu da zuwa, ta faɗa a natse cikin siririyar muryarta da ta kasance cikin nutsuwa mara sauti da amo balle hargowa. Ya ci gaba da ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin shi da yake tun da ya shigo gidan, ba tare da ya kalli ko inda take zaune ba. Ba haka ta yi tsammani ba, kasancewar ranar ta dawo daga makaranta bayan dogayen watanni ɗaya-ɗaya da suka kusan guda 5. Ta yi tsammanin ganin bambanci daga abin da ta tafi ta bari, ko da ko a ce amsa gaisuwarta ne, sai ta ga akasin haka. Ta sadda kanta ƙasa a hankali tana haɗiyar wani yawu mai ɗaci. Rayuwar da take jin tsoron sake yin ta, rayuwar da take tsammanin ta yi ban kwana kuma ta yi sallama da ita. Gashi yanzu Allah ya dawo da ita cikinta, da Allah kaɗai ya san iya lokacin da za ta sake barinta. Tana jin Anti Umma da ke zaune a gefenta tana yanka tuwon madaran da take sayarwa tana dariya da kalamai ƙasa-ƙasa, waɗanda kunnuwanta suka kasa jiye mata ko menene. Duk da yadda take jin kamar ta juya ta danƙara mata harara, haka nan ta danna zuciyarta, sanin cewa hakan babu abin da zai janyo mata sai damuwa da tashin hankali. Sai kawai ta girgiza kanta ta juya ta koma cikin ɗaki. Bayan Isha, lokacin ta tabbatar babansu ya gama cin abinci, ya kuma gama gaisawa da yara. Sai ta kwashi takardunta ta nufi ɗakin shi bayan ta ɗauki hijabinta ta sa.
A hankali ta yi sallama ta shiga. Anti ya hana zaune a gefen baban da kulolin abinci a gaban shi. Alamun bai jima da gama cin abincin ba. Ta amsa sallamar. Can gefe ta samu ta zauna, ta gaida shi a nutse. Ya amsa yana sakata haƙwaransa da tsinken sakace. Idanun shi akan allon talabijin. Shiru ya ratsa ɗakin na ɗan lokaci, kafin ta ji ya ce, "Ya karatun naku?" Sai a lokacin ta ɗan ji ƙwarin gwiwa. Ta yi gaggawa cewa, "Lafiya lau, ga ma jarabawa gwaji da muka yi kafin mu tau." Ta miƙa mishi takardun, ya amsa. A natse yake duba yana gyaɗa kai cikin nuna alamun jin daɗi da gamsuwa da abin da ya gani. Ta san dole ma ya jinjina mata, saboda gaba ɗaya jarabobin ta samu kashi 80% da ma fiye da haka. Ya gama gani ya naɗe takardun ya miƙo mata, ta sa hannu ta amsa. "Sun yi kyau ƙwarai, Allah ya taimaka." Abin da ya furta kenan, amma hakan bai hana ta jin daɗin abin da ya faɗa ɗin ba. Kamar wanda ya ta kwararo mata albarka babu ƙaƙƙautawa, haka ta ji. Ta saki murmushi a hankali. Sai a lokacin ta ji zuciyarta ta mata wani irin sanyi a karo na farko, tunda baban nasa ya sako kafar shi cikin gidan. A natse ta tashi ta yi musu sai da safe ta koma ɗakinsu. Da yake ɗakin na zallar siminti ne, babu kafet ko leda a tsakiyar ɗakin. Gashi Sauda ƙanwata, ma'abociyar shiga ɗaki da takalmi ce. Hakan ya sa ɗakin yake da saurin ɗaukar ƙasa. Balle a yanzu da take ganin kamar ɗakin ya kwana biyu ba tare da ya ga shara ba. Tsintsiya ta ɗauko ta share ɗakin tas. Cikin kayanta ta duba, ta ɗauko bargo ta shimfiɗa a ƙasa. Kasancewar katifa ɗaya ce a ɗakin, duk da cewa za ta iya ɗaukar mutum biyu, kuma tasu ce ita da babbar yayarsu Iman. Amma ta san cewa ƙarya take ta cewa Sauda ta matsa mata ta kwanta, dan ta san idan ta yi haka, rigima ce ta sati ɗaya za ta janyo wa kanta. Yayin da a wannan halin, ba ta da wannan lokacin ko kaɗan. Tana neman wa rayuwarta alƙibla mai kyau ne, ina ita ina tsayawa jan rigima. Alwala ta ɗauro ta je ta kwanta, tana Allah Allah bacci ya ɗauke ta kafin Sauda ta dawo daga gurin taɗin dare. Tana da wata irin al'ada ta kallo ko sauraron kiɗa da daddare, inda za ta ƙure ƙaran wayarta har sai kunnen wanda yake kusa da ita yayi kamar ya tsage, ba tare da ta damu da halin da mutum zai shiga ba. Ko da yake, tuni ta karanto cewa da gayya take mata haka, dudan ta ga ta janyo dalilin da za su yi faɗa. Tunda sau nawa take mata magana akan ta ɗan rage ko yaya ne, sai dai ta zage ta tas ko ta yaɓa mata baƙar magana. Shi yasa take kame bakinta. Gashi ta kasance wata irin mutum idan ta zo harkar bacci. San ba ta iya jure hayaniya ko kaɗan. Ɗan ƙanƙanin motsi kan iya ruguza mata baccinta. Ta ɗauki lokaci mai tsawo a kwance tana juyi da tunani kafin bacci ya fara ɗaukar ta sama-sama. Tana jin lokacin da Saudan ta dawo misalin ƙarfe 10:30 na dare. Abu na farko da ta fara yi shine kunna wutar ɗakin. Da bata kunna ba, wataƙila ta ci gaba da baccinta. Ba tare da ko kallon inda take ba, ta fara ƙoƙarin canza kayan jikinta zuwa na bacci. Tana yi tana ‘yan waƙe-waƙenta har tana haɗa da juya jikinta. Tana gama ta yi tsalle akan katifa ta fito da wayarta ta hau sana'a da ta saba. Ta cije leɓenta cike da baƙin ciki. Abu ne da ta san cewa da gayya take yin sa. Dusalan ta ɓata mata rai ne, ba wani abu ba. Ita kuma ta ƙi yarda da hakan. Sai ta juya mata baya ta lamshe idanunta tana janyo ayoyi da hailala a cikin ranta. Har sai daga ƙarshe bacci ya ɗauke ta wajen ƙarfe 12. Bata sanya aka yi ba, gajiya ce ko kuwa rashin bacci da wuri ya sa ta makara. Bata tashi ba sai ƙarfe 6 na safe. Lokacin ta na rana ta gama fitowa. Ta tashi da sauri ta fita tsakar gida, ta lalabi buta, ta shiga ban ɗaki ta yi alaula, ta koma ɗaki ta yi sallah. Bayan ta idar, ta zauna ta yi azkar ɗin safiya da lazumi na tsawon lokaci kafin ta yi addu'a ta shafa. Idanunta suka sauka akan Sauda da ta yi ɗaiɗai tana ta kwasar bacci. Ta jinjina kai a hankali. Ta san da kyar idan ta yi sallah. Kai ta tabbatar ma ba ta yi ba. Wata al'ada ce ko in ce ɗabi'a ta gidansu da take matuƙar ɗaure mata kai. Tana kuma baƙanta mata rai matuƙa. Babu ruwan iyaye da addinin ‘ya'yansu. Idan mai gida ya tashi yin sallah zai yi kayansa ne, shi kaɗai ba tare da ya tashi matarsa ko ‘ya'yan shi ba. Haka ita ma uwa za ta tashi ta yi sallah ba tare da ta tunatar da ‘ya'yanta ba. Sallah asuba kenan ma, balle kuma sauran salloli. A taƙaice dai gidansu fannin addini kowa yana abin da ya ga dama ne. Idan kai sallah kanka, in ma baka yi ba kanka. A hankali ta matsa ta fara tattaɓa ta gami da kiran sunanta. Sauda, Sauda. Ta yi juyi tana gurnani cikin baccin. Jin ta ƙi daina tattaɓa ta, ya sa ta buɗe idanunta cike da bacci. Ta watsa mata harara. Wai me? Ta faɗa kamar wadda za ta shaƙe ta. Ta yi murmushi tare da girgiza mata kai. Ba komai. Na ce kin yi sallah kuwa? Bata amsa mata ba, sai ɗaya gefen da ta juya kawai.
Ta sake kiran sunanta, wannan karan a zafafa ta jiyo. Wai da Allah can ki ƙyale ni mana, idan na yi sallar ko ban yi ba menene ruwanki, tunda ba ke nake yi wa sallar ba. Baki ta kama cikin tu'ajibi ta ce, to, abin bai kai haka ba ‘yan mata kin ji? Allah ya baki haƙuri. Tsaki kawai ta ja ta koma ta ci gaba da baccinta. Ita ma sai ta koma kan sallaya. Allah ya gani ta fita haƙinta. Ta ci gaba da lazumi har ƙarfe 7 ta wuce kafin ta tashi ta fita tsakar gida. Yaran gidan kuma ƙananta suna zazzaune daga mai ɗan feto sai wanda babu komai a jikin shi. Fuska danƙare da kwantsa da saliba, alamun ko ido ba a wanke musu ba. Balle a kai ga zancen wanka ko sallah. A Sadiq, ƙananta na kusan 8, ya kwashi ihun kiran sunanta yana faɗin yaya Hajjo, yaya Hajjo. Tun da garin Allah ya waye sai a lokacin ne ta saki murmushi. Ta durƙusa a ƙasa tare da buɗe mishi hannuwanta, ya faɗa cikin jikinta yana dariya. Duk cikin ƙannanta shi kaɗai ne mafi soyuwa a gare ta. Ƙauna ce wadda Allah ne ya saka ta a tsakaninsu, kuma shi kaɗai ya san iya adadin yadda suke ƙaunar juna. Ƙauna ce tun yana jariri. Da sunanta ya fara magana, kamar yadda a hannunta ya fara takawa. Za ta iya cewa duk wahalar renon Sadiq, ita ta ci kashi 70 a cikin 100. Cikin murya irin wadda take mishi magana cikin so da ƙauna, ta ce, yaro na ka tashi lafiya? Ya gyaɗa mata kai yana goge idanun shi da hannu ɗaya. Ta kalli sauran yaran da suka zubo mata idanu kamar sa cinye ta. Ta ce, babu gaisuwa sai na roƙa ko? Sai lokacin da suka hau kanta da gaisuwar ina kwana. Murmushi kawai ta yi ta amsa. Ta tashi da Sadiq a hannunta ta shiga ɗakin babansu. Yana zaune akan ɗaya daga cikin kujeru huɗun da ke cikin ɗakin, yana karyawa, yayin da matan shi biyu suka saka shi a tsakiya. Gaba ɗayansu babu wadda ko hoda ko kwalli ya ga fuskarta, sai harare-harare suke yi. Ta durƙusa cikin nutsuwa ta ce, baba ina kwana? Ya kurɓi shayin hannunsa kafin ya amsa da lafiya kawai. Ta mai da hankalinta ga matan su ma ta gaida su. Ɗaya ta amsa da ‘yar fara'arta, yayin da ɗaya ta kau da kai ta amsa da kyar. Anti Umma kenan. Bata san me ta mata ba, bata san me ta yi wa ‘yarta Sauda ba. Kwata-kwata ba sa santa. Haka kawai suka ɗauki karan tsana ta ba gaira ba dalili suka ɗora mata tun tana ‘yar yarinyarta. Ganin shiru ya sa ta tashi ta koma ɗaki. Sadiq yana binta a baya. Har lokacin Sauda tana kwance tana bacci. Ƙarfe 8, babansu ya fita gurin harkokin shi na yau da kullum. Ta tashi ta fita tsakar gida ta shiga kicin. Shayin safen da aka yi wanda bai samu damar sanyuwa a cikin flax ba, yana cikin tukunya. Ta ɗaga. Wani tsilili da shi kamar ruwa. Ba ka ganin alamun madara ko kaɗan sai ta ciyawa shayi. Ta girgiza kanta a hankali kawai. Wato har lokacin ɗabi'ar gidan dai bata canza ba. Ragen siga, madara da sauran kayan shayi da ma kayan abinci. Aikinsu kenan. Abu ne da har sun koya wa yaran gidan su ma. Ta ƙara kallon shayin. Duk yunwar da take ji, ta san cewa ba za ta taɓa iya shan abin nan ba, idan har ba so take ta yi aman shi ba. Tukunyar ta maida ta rufe, ta koma tsakar gida ta ɗauki ruwa a bokiti ta shige bayi, don ta ɗan watsa ruwa. Wani zarni da ƙarni da ya bugo ta, ba shiri ta koma baya. Cike da tsananin takaici ta kai idanunta ga Anti Umma, wadda ya kasance a lokacin da safe ta fita a girki. Matar wata irin ƙazamar mutum ce ta gaban misali. Daga ranar da ta amshi girki zuwa ranar da za ta fita, dama sai idan mutum ya matsu, sannan ya wanke bayi da kanshi. Don ita kan babu ruwanta da wankewa. Anti ya hace ma mai ƙoƙarin yin wannan aikin. Abin da ya faru kenan a lokacin. Ta ɗauko ruwa a bokiti da tsintsiya, ta lalubo Izal a cikin kayanta da omo, ta je ta wanke ban ɗakin sosai. Ta koma ɗaki cikin kayanta ta ɗauki turare ta je ta fesa tunda babu air freshener. Sannan ne fa ta iya yin wanka. Ta koma ɗaki ta yi kwalliya a tsaitsaye. Daga mai sai hoda da ɗan man leɓe ta sa a fuskarta. Da kyar ta lalubo wasu riga da siket na atamfa biba wankakku a cikin kayanta. Sauran kayan da sun yi datti, wanda babu tantama ta san aikin Sauda ne. Saboda ta san cewa kafin ta tafi makaranta sai da ta wanke ta kuma goge duka kayanta. Ta shirya su a cikin ma'ajiyar kayanta kuma ta rufe da kwaɗo. Yadda aka yi ta samu kullum wajen ne Allah kaɗai ya sani. Ta harari sashen da take kwance har yanzu tana bacci. Kawai ta yi kwafa. Abin da za ta iya yi kenan a lokacin. A gaggauce ta shirya ta ɗauki hijabi ruwan ganye kamar yadda atamfar jikinta take da ratsin kalar ruwan ganye. Ta zura baƙin salda na fata a ƙafarta. Ta lalubo wayarta da sataka kusan 5 kenan tana kashe ko in ce a lalace. Daga kan gado ta faɗo sikirin ɗin ya lalace ya fara bata matsala. Kuma baba ya ƙi ya canza mata wata. Bayan watanni 2 ta ɗauke ta daina kawowa gaba ɗaya. Nan ma ta yi ƙorafin a canza mata amma a banza har ta gaji ta wurga ta a cikin kaya.
Daɗinta ma da wayar gaba ɗaya ma ba damunta ta yi ba. Mahaifiyarta da mahaifinta sun jima da rabuwa shekaru da dama da suka wuce. Lokacin kowayo bata gama yi ba. Yanzu tana zaune tare da iyayenta waɗanda suka haife ta, kasancewar bata sake wani auren ba. Ba su da wani nisa da gidansu. Dunan cikin unguwa ne. Auren zumunci ne ma aka yi a tsakaninsu. Gida ne ginin ƙasa, irin ginin da. Tsakar gidan da sauran ɗakuna huɗu da ke gidan, an mulmule su da shafan siminti, kai ba za ka ce ginin ƙasa ba ne. Su huɗu suke zaune a gidan. Kakarta Hajiya Rabi, kakanta Malam Bala, mahaifiyarta Halima, sai ‘yar ƙanwar mamansa Zubaida mai suna Aisha. Ta buɗe murya tun daga sauran gidan tana ƙwala sallama da ƙarfinta. Rabi, da yake haka suke kiranta, ta leƙo daga madafi tana cewa, wa muka samu ne da safiyar nan? Sai da ta cire hijabinta ta rataye shi akan igiyar shanya kafin ta ja kujera ta zauna a ƙofar madafin. Ta ce, ke dai bari kawai Rabi, ina mama? Ta ce, kin san aikin dare take yi, bata jima da dawa daga asibiti ba, ta kwanta. In zubo miki koko da ƙosai yanzu ko sai an jima? Ta gyara zama sosai. Ina, ai kawai zubo min Rabi, dama yunwa ce ta koro ni daga gida. Sai da ta ɗan yi dariya kafin ta juya ta zuba mata. Ta miƙo mata ta karɓa ta fara sha. Ta ce, ya Amadu da matan nashi kuwa? Ta taɓe baki. Ba kanta. Ta kwashe yadda suka yi jiya ta faɗa mata. Ta girgiza kai. Allah dai ya kyauta. Ki ci gaba da haƙuri kuma ki ta addu'a kin ji? Ta gyaɗa mata kai. Tana gama shanye kokon ta tashi ta shige ɗakin mama. Ɗakin babu wani tarkace. Katifa ce babba, kayan kallo, kujeru guda biyu, akwatunan kaya, sai kuma 'yan ƙananan tarkacen da ba za a rasa ba. Ɗakin a share yake tsaf-tsaf, yana tashin ƙamshi kamar koyaushe. Mamansa na da son tsafta sosai. Bayan ta bi ita ma ta kwanta akan katifa, ba jimawa bacci mai daɗi ya kwashe ta, wanda ta manta rabon da ta yi irin shi. Ko a nan kaɗai ta san cewa babu inda ya kai gida, musamman idan kana kusa da mahaifiya. Garin Daura wata ƙaramar hukuma ce a cikin garin Katsina. Mahaifinta Alhaji Mamman ɗan kasuwa ne, ba laifi yana da rufin asirin shi daidai gwargwado. Gaba ɗayansu daga waɗanda suka gama karatu har waɗanda suke kan yi, duk manyan makarantu na kuɗi suka yi. Ita da sauran 'yan uwanta sun rayu ne tare da matan babanta su biyu. Kasancewa sun rabu tun yaranta, su uku kaɗai mahaifiyarsu ta haifa kafin suka rabu da babansu. Ita, sai babbar yarsu Iman, wato Zainab, da ta kasance mai suna mahaifiyar baban, sai kuma ƙananta Imran, amma mahaifinsa yana da wasu 'ya'yan daga wajen sauran matan shi. Saudat ita take bi mata, yanzu shekarunta 15, tana aji uku a ƙaramar sakandare. Ita ce 'yar Anti Umma ta farko, sai 'yan biyu, Hassana da Husaina, shekarunsu 10. Amina da Kausar su duka 'ya'yan Anti Umma ne. Anti Yohana da 'ya'ya huɗu, Aliyu, Maimuna, Sa'adiya, sai As-Siddiq, Auta, ɗan kimanin shekara 2. Iman tana jami'ar Tafawa Balewa a Bauchi, tana karanta mechanical engineering. Ita ce babba a gidansu, yanzu tana cikin shekarunta na 24. Tana aji uku. Imran yana makarantar gaba da firamare a garin Dutsen Ma. Yanzu yana ajin shi na 5, shekarun shi 17. Ita ko wannan shekara ta shiga ajin farko a jami'a bayan ta gama makarantar 'yan mata ta gaba da firamare a Kazaure, shekarunta 19. Rayuwar gidansu rayuwa ce ga ta nan kadaran kadahan, ba yabo kuma ba fallasa. Mahaifinsu ya tsaya musu tsayin daka akan karatunsu, sai dai fa na boko. Ba ta iya tuna lokacin da ya biya musu kuɗin wata islamiyya, wanda ta dalilin haka ne aka koro su daga makaranta. Mama ce ta tsaya tsayin daka sai da ta maida su makaranta, kuma ta ci gaba da biya musu kuɗin makaranta. Sauran yaran kuwa iyayensu zuba musu ido suka yi. Shi yasa duk suka taso babu addini kuma babu tarbiyya. Saboda iyayensu ba su tsaya sun koya musu ba, ba su koyar da su ba, sannan ba su ɗora su akan turba ta ƙwarai ba. Yawancin lokuta idan baba ya fita wajen harkokin shi, baya dawowa sai dare. Bai san wani hali gidan nashi yake ciki ba. Idan ya dawo daga kasuwa kuma, baya tambayar abin da ya faru. Duk abin da matan shi suka zauna suka ƙulla mishi shine magana kawai a wajen shi. Wahalar da suka sha a gidan wajen matan baba, Allah kaɗai ya san irinta, musamman Anti Umma. Sun sha wuya ta ƙin ƙara a wajenta. Duka, zagi, sharri, sharrin sata, babu wanda ba su gani ba a hannunta, har zuwa yau da ke motsi kuwa. Tun baban yana yarda da ƙarerayinta idan ta ƙulla, wata rana ma ya same su ya musu duka, har ya zo ya daina. Dalili kenan da yasa tana gama JSS ta takura a kai ta FGGC ta Kazaure.
Shi ma da kyar da jibin goshi baba ya yarda, bayan ƙanin baban nasu Baba Ibrahim ya sa baki. Bayan nan ne shi ma Imran ya tafi makarantar kwana. Mahaifiyarsu buzuwar cikin garin Damagaram ce, shi yasa gaba ɗayansu zaka gansu farare tas, musamman Iman. Imran ko ya ɗauko baƙin mahaifinsu ne, idan ka gan shi kamar wani baƙin Balarabe. Suna da dogon baƙin gashi siɗik, dogon hanci, da daradaran idanu farare tas da ɗigon baƙi kamar an ɗisa tawada. Duk da cewa nata idanun suna da sarkin brown wanda ya zagaye baƙin. Ƙirar jiki ko ta kowane fanni sai dai su gode wa Allah. Ƙirar nan ce da Hausawa kan kira da kalangu ko in ce kwalbar Coca-Cola. Mahaifiyarta su uku ne a wajen mahaifiyarsu. Babbar yayarsa Sadiqa, Allah ya mata rasuwa, ta bar ɗanta ɗaya Abbas, sai mamansu Halima da kuma Anti Zubaida wadda ke aure a garin Kaduna. Bayan rasuwar Anti Sadiqa, riƙon yaya Abbas ya koma hannun Rabi, tare da shi suka taso har sai bayan da ya gama makarantar sakandare. Lokacin tana aji 6 a firamare, ya samu scholarship ya tafi Chicago, ya karanci computer science. Bayan ya gama ya dawo gida ne ya ci gaba da zama a Adamawa wajen mahaifin shi. A can ya samu aiki ya fara yi. Lokaci zuwa lokaci ya kan leƙo su. A yanzu yana cikin shekarun shi na 26 zuwa da 7. Yana da digiri ɗin shi na biyu a kan cyber security. Yana kuma cin gashin kanshi da babban kamfanin HP Laptops. Kaf cikin 'ya'yan Mama Halima babu wanda suka yi sabon da suka yi da Yaya Abbas. Hatta da Yaya Iman kuwa. Mama ta ce tun daga haihuwarta Yaya Abbas yake jigila da ita. Da shi aka yi renanta har kawo yau da ke motsi kuwa bata canza zani ba. Shi ne aboki, aminiya, ƙani, wani lokacin yakan ɗauki matsayin uba kuma uwa a gare ta. Lokacin da tana Kazaure, ba a taɓa tsallake watanni 2 ba tare da ya je ya kai mata ziyara ba. Ko bayan ta samu admission a Zaria inda suka bata pharmacy, Yaya Abbas ya kai mata ziyara fiye da kirgawa hannu a watanni kusan 6 da ta yi a makaranta. Allah ya sani, tana ƙaunar mutumin saboda Allah, kwatankwacin sanda take yi wa Imran, Iman, Sadiq da sauran ƙannanta. Tana mishi wani gani na babban yaya a gare ta. Tana girmama shi matuƙa gaya. Ya kasance mutum mai tsananin tausasawa da tausayawa idan ta zo ta ɓangarenta. Ko da yake, gaba ɗayan shi ma haka yake. Yawan fara'a, son jama'a da taimako, san baya son ɓacin ranta. Mutane sukan ce wai ba su taɓa ganin ‘yan uwa makusanta irinsu ba. Idan ta zauna tana tunani sai ta ga cewa gaskiya suke faɗi. Shi ya sa mafi yawan lokuta saka musu wani kallo da ya wuce matsayin yaya da ƙanwa. Domisawar da za su yi kuwa ba su taɓa yadda ba. Shi ya sa sau tari idan suka yi zaton su, dariya kawai take musu take ƙyale su. Kaf faɗin duniya, babu mutumin da take tunkara da matsalolinta da sirrikanta bayan Yaya Abbas, hatta da mama da Yaya Iman kuwa. Ba ta jin fargaba ko ɗarɗin faɗa mashi komai, amma wani lokacin tana fargaba faɗa mama ko Yaya Iman. Duk wasu sirrikanta ya sani, banda waɗanda duk duniya daga zuciyarta sai Ubangijinta da ya halicce ta kaɗai suka sani. Waɗannan sirrika ne da watakila har ta koma ga Ubangijin da ya halicce ta babu wanda zai san su. A kowane yanayi dai, tsakaninta da Yaya Abbas sai Allah kawai, saboda shi kaɗai san iya adadin ƙaunar da suke wa junansu, don su a karan kansu ba su san adadinta ba. Wannan kenan. To, abokan hira, exactly rayuwar Malam Bahaushe kenan. Kaga auren mace ya mutu ta fita ta bar 'ya'yanta, wasu suna dacewa da iyayen riƙo, wasu kuma akasin haka. To ga dai wani gida, da fatan za ku kasance da ni domin jin me yake wakana a cikin wannan gida. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar.